Ya ce, shin malam, waɗanda suke cewa Imamu Malik ya yi sadalu saboda dukan da aka yi mai, ya ce shin malam, muna iya ce musu ƙarya ne suke ma Imamu Malik?
Za a iya cewa ƙarya suke yi, domin Malik ya faɗi dalilin da yasa yake sadalu, ba kuma cikin Mudawwana ba inda aka ce wajen dukan da aka mishi, babu shi. Su ne dai kawai masu karance-karance ƙoƙarin kare ƙabudu. Wani fa in kai sadalu hankalin shi ya tashi iyakan tashi. Ni ana ya same na harami ana tarawih, domin dai kai mutane su rabu da kai shikenan. Na gaji sai na miƙe ina yin sadalu na. Wani yaro gefe na ya matsa ya matsa, kullum an sallame ya shek menene ne wai ko Malik ma ya ce a yi kabdu. Hankalin mutum ya tashi. Amma kana sadalun ka dan mutum ya kabdu ya abun ya dame ka, ba shi da Allah shi ba, shi da Allah shi ta yi kwanci. Amma mun sunna sunna ce kai mu yadda mu bata. Yasa har yanzu za ku ga ƙasashen da daula akwai malikiya a cikin ta, har yanzu muluk din har yanzu sadalu suke yi. Sannan suwaye suka ce ayi qabdu ɗin nan wanda Malik ya rawaito a cikin Muwatta, ya rawaito ana umarnin lokacin tabi'a, ana umarnin su su yi qabdu. Abinda aka rinja shine Bani Umayya su ma sun yi umarni a yin qabdu, domin su wanda ake rikici da su shine mutanen Ali bin Abi Talib, su suna nan akan sunnan Madina ko su kuma wannan rikicin siyasa sai a ce musu ku kuma ku yinka me, ku yinka qabdu don ku rabu da Ali Bani Hashim. Bani Hashim su suke sadalu siyasa, kamar yadda nan siyasa ta sa ana so Malik ya canja. Saboda haka Malik bai itibari da cewa ana umarnin su sai kabdu ba, bai itibari da shi ba. Ya ce ni ban gani ba ana yi a Madina, tunda ban gani ana yi a Madina ba, yi ma makaruhi ne wurin Malik, makaruh abdu makaruhi ne wurin Malik. Allah shi da mu.